Da farko ni dai ina saida sana'ar shayi ne, kuma mutane suna amfanuwa da ita ta ɓangarori da yawa. Gaskiya ni dai na mallaki abubuwa har guda biyu ma zan ce, tunda dai a cikin wannan sana'a tawa nake ci, nake sha, nake yi wa kaina sutura, in yi wa 'yan uwana ma. Kuma Allah ya bani iko na mallaki fili har guda biyu, amma yanzu guda ɗaya ne da ni, kuma ina nan ina gina shi. Inda son samu na ne in zamar da shi ƙaton guri wanda ma sai dai ka zo ka dinga zuwa a sa maka irin dining table ɗin nan, a zuba maka ɗan shayi ɗan kaɗan wanda za ka sha ka tafi. Ka ga nan ma an ƙara samun wani experiment ɗin an buɗe, kuma za ka iya samun wani gurin ma ka buɗe wani branch ɗin ma daban. To ƙalubale dai babu wanda zai ce baya fuskantar shi. In dai za ka yi sana'a wacce za a ci, to dole ne sai ka fuskanci ƙalubale da damammaki ma. Dan aka ce ƙalubale, to ba abin da bai haɗa ba. Ƙalubale suna da yawa. Wani zai iya zuwa ya zo ya ce maka yau ba shi da kuɗi, saboda haka yana so ka ba shi shayi ya sha. Wani zai zo ma ba zai maka bayani ba, kawai sai dai ya sha ya gudu ko ya sha ya tafi. To ka ga duk wannan shi ma duk kaɗan kenan daga cikin irin ƙalubalen da mutum zai fuskanta in dai yana sana'a wacce za a ci, ci ake yi ko dai wani abun haka. A ita ma karan kanta tana fuskantar ƙalubale. Dan wani zai zo ya ce maka kana saida abu biyu ko abu biyu, wani zai ce maka abu ɗaya yake so. To dole wani bayan da za ka yi da shi, dole sai dai ka ba shi madadin ka haɗa mai gabaki ɗaya. To dole sai dai ka ba shi iya abu guda ɗayan nan wanda yake so a gurinka. To jan hankalin da zan yi ga matasa shine yanzu dai rayuwa ta riga ta canza, ba wanda zai iya ɗaukan ɗawainiyarka sai dai ka ɗauki ɗawainiyar wani. Idan kana da ƙanne ko kana da 'ya'yan uwa, dole kai za ka ɗauki ɗawainiyarsu. To kai ma idan ba ka nema, ka ga kai ma ka kwana ciki kenan, dole sai dai kai ma ka ɗauki ɗawainiyar wani. To ka ga ƙwara a ce mu tashi mu dinga nema na kanmu, wanda da shi ne za mu yi depending ɗin kanmu, mu yi kuma achieving ɗin abin da muke so mu yi a rayuwar mu.
Sunana Bashir. Alhamdulillah, na samu nasara da dama, inda ciki nake komi da komi a cikin harkokin rayuwa. Kuma har yanzu ina nan akai ina ci gaba da yi. Kuma har yanzu ina nan akai ina ci gaba da yi.
Me ka mallaka a game da wannan sana'a?
Eh, ina da gida kuma na ɗan mallaki 'yan abubuwa wanda suka kamaci kamar misalin kadarori wanda ya kamata mutum ya ajiye a matsayin na mutumin wanda yake zuwa daga karkara haka. Mutum uku haka. To suna nan suna jarabawa. Ana yi dai dama dai mutum yana farko farko sai yayi haƙuri. Ana samun ƙalubale da dama kamar ɓangaren sabida harkar gwari ce. Akwai abubuwa wanda za ka siyo wasu abubuwan ka ga sun lalace. Kuma gwari dama ita ta gaji haka. An taɓa yi, an sha yi. Eh, tabbas na taɓa yi, amma misali ta ɓangaren kankana ce wadda ba zan taɓa manta da ita ba. An saya ne da yawa, to dalili da bana nan aka rufe ta shine ta samu matsala. Ina kira ga matasa dukkanin wanda ƙaramar sana'a dai ita ce rufin asirin talaka. Dukkanin abokananmu da sauransu kowane dai a zo a tare dai a ci gaba da yi dai, kar mutum ya raina ɗan kaɗan abin da yake samu, ya ci gaba da haƙuri kawai. Matsayi gashi dai mu dai muna nan dai muna dai roƙon Allah, duk abin da Allah dai ya nuna mu shi dai haka dai ya fi alkhairi shi muke roƙo kawai. Ya zamo cewar ni dai kawai in kawo yarana su zo su sayar gobe kenan, sai dai su faɗa min an sayar kaza, ni kuma sannan in ƙara turo musu da wasu. Eh to ba ƙasar da na fi so in je irin Saudiya. Cikin jihohin Najeriya, a cikin dai jihar da nake jihar Katsina, amma inda nake gudanar da kasuwanci na jihar Kano.
Sunana Abubakar Muhammad.
Sunana Abubakar Salisu.
Eh, gaskiya kan muna sai da doya. Gaskiya mun kai wajen shekara 5 muna sai da doya. Ko ma fi ma haka. Gaskiya dai muna jin daɗin harkar sosai. Tunda har muna samun abin da za mu kashe mu sa a jikinmu kuma. Kuma sannan masu kiran mu suna ganin kamar muna musu tsada, to wallahi doyar ce ta tashi ne shi yasa muke musu tsada mu ma. Ba wani abu mu ma muke samu a kan doyar. Gaskiya dai jan hankali na shine gaskiya sana'a hannu sana'a ce. Tunda ko da a ce ko naira goma goma kake samu a sana'a ya fi zaman banza. Eh, ga wannan nan shi zai ƙarasa zancen da ya yi.
Dai ɗan uwanmu dai masu sai da irin sana'an nan dai da suke yi, wanda suke ɗauka kamar yadda muke ɗauka, wanda suke a kura, wanda kuma suke kasa a kan hanya. To dai tun da dai kowa yanzu yana ana ɗan samu ba laifi, kowa yana yin abin da zai yana ɗan kashe wutar gabansa da ita. To shi ne abin da dai muke so yanzu da su ɗan suna haɗa, kowa mutum ya dinga, kowa ya kawo haɗin kansa kawai, su ma su dinga ɗan kawo ba suna saro ta, su ma su buɗe kasuwancin nasu ya zama kowa yanzu da kanshi yake siyowa, ba wai sai ka je ka ɗauko an baka ba za ka samu. Amma in kuka haɗa kuka siyo kuma sai ku raba ku je ku siyar. A gaskiya babu.
To har wasu su ƙaru da kai.
A ni wannan sana'a gaskiya ba abin da ba na yi da ita, kuma ina taimakawa gida.
Ba abin da za mu ce da ita ba, ba abin da za mu ce da ita sai dai Allah ya saka mata da alheri da wannan sana'a.
Muna ɗan taimakawa da gida ma kullum mun dawo muna ɗan taimaka musu.
Na sai da mai nake. Fetur to. Na sai da fetur. Kai shekara 15. Ƙalubale da nake fuskanta, wani zai saya bai ban kuɗi, wani kuma zai bani kuɗi na. Ƙalubale na sana'a kawai za ka ga yanayi na rayuwa, wani lokacin kuɗin ma da ƙyar za ka samu ka je ka sayo man. Wani lokacin kuma ga shi dai yanayi ka ɗauka ma ka tafi kuɗin su faɗi. Ni ne uban gidan kaina, da kuɗina nake sana'a. A ga ƙalubale da na samu da yawa ma, sau tari na tafi ma an ɗauke kuɗi gaba ɗaya. Gwagwarmaya ta in zan je sayan mai wani lokacin bani da kuɗi ana tsere mun. Wani lokacin kuma ina da kuɗin ma sai a ga kuɗina ba su da yawa a ringa rarratsewa. To gwagwarmaya ta kenan da na samu. Amma ni kaɗai nake sana'a ta, ba wanda yake na yi wa yaro, a'a, ni da kuɗina na fara. Da jarina na kaina na fara. Jan hankali mutum ya riƙe sana'arsa duk ƙanƙantarsa kuma ya dogara da ita. Ya roƙi Allah, Allah ya bashi ci gaba, shine kawai abin da zan jawo matasa. A nasara na same ta da dama. Saboda ina da iyali, ina da 'ya'ya, ina da waye, duk gashi nan komai Allah ya wadata ni da shi, kuma ina ci ina ƙoshi, ba abin da ya rage. To ai ni riba ta daman auren da 'ya'yana da na gani, wanda ko da bana duniya za su yi min addu'a, kuma ba san irin arzikin da Allah zai musu ba. Ka gani, wannan shine babban arziki na. Amma daman gida, mota, wannan na bar su a matsayin lokaci ina jira, inda har yanzu ina sana'ar ban gaza ba. Jan hankali da zan musu, su riƙe sana'arsu kuma su yi haƙuri da abin da ya shigo. Kar mutum ya zaƙe, wanda kuma ka san ba zai ba ka kuɗinka ba, ka haƙura da sana'a da shi, da harka da shi. Shine jan hankali na. Ni buri na guda ɗaya, Allah ya taimake ni in fi haka kawai, shine buri na. Ai buri baya ƙarewa sai an binne ka. Kullum wannan burin ina da shi, to amma Allah nake gaya wa kukana. Shi buri kullum ɗan adam sai an binne shi da buri. Sai dai a hankali kawai abin da Allah ya yi a duniya ka yi ka gama. Amma ba za ka kai wanda kake so ba. Yauwa. Abu biyu ne yake ci min rai har yanzu wanda shi ya huce, amma in na tuno ba na jin daɗi. Akwai tafiya da ni aka ɗauke kuɗina na sayan mai. Akwai kuma tafiya da in za a yi kan zo sai a ce mota ta tashi. To ina fuskantar wannan ƙalubalen.
Babban jan hankali da zan yi game da Ita wannan sana'a ta baƙin mai shine matasa suna da raina sana'a. Amma in dai ba za ka raina sana'a ba, wannan sana'a ta ishe ka, ka ci ka sha ka taimaka wani. Kasancewa ita wannan sana'a ta baƙin mai, da galan ɗaya za ka iya fara wannan sana'ar. A waye gari kana sauke drum, kana ajiye baƙin mai jarka jarka, kana ajiye baƙin mai kala kala. Yanzu a misali sanda aka buɗe shagon nan, to a misali za ka ga harkar da kaɗan aka fara. To amma jan hankalin da nake ga matasa shine in dai za ka bi sana'ar, za ka yi ta a hankali. Wannan harka ta baƙin mai tana da rufin asiri. Ina jan hankali duk wanda ya tsinci kansa a bai da sana'a, Allah ya ba shi koya abin da zai yi, to ya daure ya zo wannan harka. Babban burina game da wannan sana'a ta baƙin mai mai albarka da muke cikinta shine ni kaina a waye gari yau a ce ga wani guri can na buɗe makeke wanda za a ce yau ni ma na zama dila na baƙin mai da zan ke taimakawa na ƙasa da ni, da zan tallafawa matasa wanda su ma za su taso su yi kwaikwayo game ga wannan sana'a ta baƙin mai. Kuma burace-burace ma suna da yawa, saboda ina so kamar yadda manya-manyan mu gasu nan masu harkar baƙin mai, to ni ma ina so in zama ɗaya daga cikin manya-manyan masu baƙin mai da za a dinga lissafi da su a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Domin wannan sana'a ce wacce na muka ɗauke ta ci da sha da komai da komai. Da haka babban burina ni ma yau a waye gari a ce ga wani ƙaton kamfani na sa sunana a jikin jarkar baƙin mai da galan ɗin baƙin mai. Duk inda ka zaga a ce baƙin man wane ne, to shine babban burina a rayuwa. A taƙaitaccen dai lokaci dai da kafa wannan waje aƙalla ba a ƙasar ba an ɗebi shekaru. Kuma aƙalla ba a ƙasar ba an yaya yara ɗaya, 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 ɗaya. Aƙalla an yaye yara sun kai guda 15, wanda kowa yanzu yana nan yana ci, yana sha, yana yin nashi. Don wannan, a wannan shekara ta ƙarshen shekara ma akwai yara ma da za mu kuma yayewa wanda su ma za a je a kafa musu nasu harkar ta baƙin mai. Da haka wannan harka harka ce mai kyau, kuma harka ce wacce muka riƙe ta ka'in da na'in. Harka ce, sana'a ce wacce mu yanzu dai a gurinmu ba mu da sana'a ta shiga wannan harka ta baƙin mai. Ni ma na gode.